A daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar manyan ƙalubalen tsaro daga sassan ƙasar daban-daban, gwamnatin tarayya ta sanar da naɗin sabon shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Wannan sauyi ya janyo hankalin jama'a, inda da dama daga ciki ke tambaya, wane ne shi sabon sufeta janar na 'yan sandan Najeriya, wato Tunji Disu, menene tarihinsa, a ina ya aiki, kuma yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan naɗi? Sabon sufeta janar na 'yan sanda, Olatunji Rilwan Disu, wanda aka fi sani da Tunji Disu, haifaffen jihar Legas, an haife shi a ranar 13 ga watan Afrilu 1966. Ya shiga aikin 'yan sanda a ranar 18 ga watan Mayu 1992, inda ya shafe sama da shekaru 30 yana aiki a fannoni daban-daban na tsaro da ma kula da doka a Najeriya. A tsawon aikinsa, ya riƙe mukamai masu mahimmanci a rundunar 'yan sanda, daga cikinsu akwai aiki a sashen bincike na manyan laifuka tare da jagorancin ayyukan tsaro da kuma shugabanci a wasu jihohi da manyan ofisoshi na rundunar. Kafin naɗin nasa a matsayin Sifeta Janar, ya kasance mataimakin Sifeta Janar, inda ya taka rawa wajen tsara manufofin tsaro game da sa ido kan ayyukan runduna a matakin ƙasa. Masu bibiyar harkokin tsaro na cewa ƙwarewar da Disu ya samu a fannin yaƙi da aikata laifuka da kuma saninsa kan yanayin tsaro a birane da karkara na daga cikin dalilan da suka sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ba shi amanan jagorantar rundunar 'yan sanda a wannan lokaci mai cike da ƙalubale. Naɗin sabon Sifeta Janar ya zo ne a lokacin da Najeriya ke fama da matsalolin tsaro da suka hada da hararen 'yan bindiga, satar mutane domin fansa, game da rikice-rikicen manoma da makiyaya da kuma barazanar ƙungiyoyin ta'addanci a wasu sassan ƙasar. Wannan ya sanya jama'a da dama na fatan cewa sabon shugabancin rundunar 'yan sandan zai kawo sauyi mai ma'ana. Ra'ayoyin 'yan Najeriya kan naɗin Tunji Disu sun kasu gida biyu. Wasu na ganin cewa kasancewarsa gogaggen jami'an tsaro da ya taso daga cikin runduna zai taimaka wajen fahimtar matsalolin cikin gida da ke damun 'yan sanda, wanda a cewar su hakan na iya taimaka masa wajen gyara tsarin ayyuka game da ƙara ƙwazo da kuma dawo da amincewar jama'a ga rundunar. Sai dai a ɓangare guda, wasu 'yan ƙasa na nuna shakku, inda suka bayyana cewa sauyin shugabancin kaɗai ba zai wadatar ba matuƙar ba a samu cikakken goyon bayan gwamnati ba ɓangaren kayan aiki na zamani da walwalar jami'an 'yan sanda. Sun jaddada cewa al'umma na sa ran ganin sauyi a aikace, ba wai sauyin suna ko mukami kawai ba. Yayin da sabon sufeta janar na 'yan sanda Tunji Disu ke fara aiki, idan 'yan Najeriya na kallon yadda zai jagoranci rundunar 'yan sanda wajen tunkarar matsalolin tsaro, kare rayuka da ma dukiyoyin jama'a, kuma gina amincewa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Lokaci ne kawai zai nuna ko wannan naɗin zai zamo mafita ga ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, ABM Hausa International.